Me kika taɓa sa, wace riba kika samu a TikTok daga 2020 zuwa yanzu? Kin ga shekara 5 kenan. Kin sai mota?
Da yawa.
Kin sai GLK? iPhone 16 Pro Max da ta fito, kin mallake ta?
A'a, to ai ka san wa'annan fannin akwai wa'anda Allah bai kai su waje ba, su suke kai kansu.
Yanzu da dai su yawo.
A daidaita sahu nake yawo da ƙafata.
Kuma ba ki da iPhone.
Ka san akwai matsayin da ake taka ake karɓa iPhone ɗin. To ni har yanzu wannan matsayin ban je shi ba gaskiya.
Kuma kina so ki je?
A'a, gaskiya ban buƙata, inda irin wannan matsayin ne ba na so. Amma akwai wani abu da yanzu ka faɗa sai na ji jikina ɗan yi sanyi, kuma hankali na gaskiya ɗan tashi kaɗan. Abin da ya faru, ka gane, shi yaron da ita yarinyar, abin da ya faru, sun tafi da ita da ƙawarta, sun shiga wannan wajen suna za su kama ruwa, wai sai gaye, wai sai ya biyo su, wai sai ya kama Sai ya kama ta, sai ya Eh, sai amfani da ita.
Shi yaron? Da ƙarfi da yaji.
Tana zuwa gida ta samu mamanta da yayanta yana kwance a ɗaki. Shi yayin nata shi ya gaya min wannan kalma. Wai yana kwance a ɗaki, sai ta dawo daga makaranta, tana da sai ta fashe da kuka. Sai mamanta take tambaye ta, me ya faru wance? Sai ta ce wai wani ne ya tare ta a makaranta, ya yi mata kaza, ya lalata ta kaza kaza. Mahaifin yaron talaka ne. A wannan shari'a ya sai da gonar da yake nomawa ita kaɗai kwaɗe ta lantarki, ya sai da gonar, ya je ya ɗauki lauya, ya ɗauki waya, duk su je don su shari'a.